والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da darasi da muka saba gabatarwa ƙarƙashin mai taken tarihin magabata, wanda har yanzu muna kan khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, Aliyu bin Abi Talibin, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata, idan ba a mance ba, mun fara magana dangane da dalilai da suka hana Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ya ɗau fansan waɗanda suka kashe Uthman, sai lokaci ya ƙure. Muka ce in Allah kai mu darasi na gaba za mu tashi akan wannan gaba ɗin. Mun shiga mun fara magana kan dalilai da suka sa Aliyu bai samu dama a wannan lokaci ya ɗauki fansan jinin Uthman ba. Bayani ya gabata cewa daga cikin dalilan da Aliyu yake gani za su iya hana shi ya ɗauki fansan jinin Uthman, duk da cewa shi ma Aliyun yana da fahimtar cewa dole waɗanda suka kashe Uthman su ma sai an kashe su. To amma kuma kamar yana ga yanzu lokaci bai yi ba na ɗaukan fansa ɗin, yanayi ba zai ba shi dama ya ɗau fansa a wannan lokaci ba. Ya yi dogaro da irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi ishara a baya, wanda Annabi ya yi a lokacin da aka jefi Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, matar Annabi wacce ya fi so a cikin mutan duniya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka mata ƙazafi, kamar yadda ya tabbata a riwayoyi ingantattu, a Annabi abin ya ɗaga masa hankali matuƙa. To a lokacin da abin ya faru, bayan Allah ya wanke Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, waɗanda suka yi ta watsa maganganun, Annabi ya yanke musu haddi na ƙazafi, sai mutum ɗaya ya rage bai masa haddi ɗin ba, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Malamai sun yi saɓani wace hikima ta hana Annabi ya yanke masa hukunci na haddi na ƙazafi, alhali an yi ma wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka yi ta watsa maganganu ɗin, irin su Hamna bintu Jahsh, irin su Hassan bin Thabit, irin su Mistah. Annabi ya yanke musu hukuncin ƙazafi, ya musu bulala, amma bai yi bulala wa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul ba. Daga cikin dalilan da malamai suke kawowa wanda ya hana Annabi ya yanke masa haddi na ƙazafi, suna cewa kusan shi munafuki ne, sannan kuma shi haddi baya tsarkakewa sai mumini, shi haddi tsarkake mumini yake yi. To shi kuma da yake ba mumini ba ne, haddin ba ta da amfani a gare shi. Wannan malamai suna ambata wannan cikin hikimomin da suka sa Annabi bai yanke masa haddi na ƙazafi ba. Hikima ta biyu ita ce wacce za mu ambata a nan, wacce ita ce Aliyu ya dogara da ita wajen ganin maslaha ita ce a jinkirta ɗaukan fansan waɗanda suka kashe Uthman Zuwa lokaci na gaba, ba wannan lokaci ba. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu riwayoyi suka bayyana, ya hau kan mimbarinsa yana magana da sahabbansa. Wasu riwayoyin kuma sun gwada a'a, kafin ma Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, Annabi ya hau kan mimbari ya yi magana da sahabbansa, yake ce musu: ya ma'sharal muslimin, man ya'dhurni fi rajulin qad balagha adahu fi ahli baiti, man ya'dhuruni fi rajulin qad balagha adahu fi ahli baiti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku musulmai, wane ne cikin ku zai taimaka mini akan mutumin da ya yi ta cutar da ni dangane da iyalina, ita ce Aisha? Cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, jifan matarsa da zina, cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi yake magana da sahabbansa cewa wane ne zai taimaka masa dangane da wannan mutumi da ya cutar da shi dangane da iyalinsa Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita. To a lokacin da Annabi ya yi wannan magana, take Sa'ad bin Mu'adh, yana cikin Al'ansar, ya miƙe. Shi Sa'ad bin Mu'adh shine shugaban Al-Khazraj. Kamar yadda muka sani, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya samu nau'ukan mutane guda uku. Akwai ɓangaren Yahudawa, nau'i na farko kenan. Sai nau'i na biyu Al-Khazraj, suna cikin Al'ansar, da su da Al'aus su ma suna cikin Al'ansar. Wato kaman akwai ɓangarori biyu, ɓangare guda akwai nau'i biyu, ɓangaren farko Yahudawa, ɓangare na biyu Al'ansar, wanda sun nau'i biyu ne, akwai Al'ausu da Al-Khazraj. To shi Sa'ad dan Mu'adh shine shugaban Al-Khazraj, Sa'ad bin Ubada shugaba na Al'aus. To lokacin da Annabi ya yi wannan magana, sai take Sa'ad bin Mu'adh, Allah yarda da shi, ya tashi ya ce, ya Rasulallah, zan taimake ka akan duk wanda ya cutar da iyalinka idan ya kasance daga cikin, afwan, shi Sa'ad dan Mu'adh shine shugaban Aus, Sa'ad bin Ubada shugaban Khazraj. A lokacin da Annabi ya yi wannan magana din, sai Sa'ad bin Mu'adh shugaban Al'aus sai ya tashi ya ce, ya Rasulallahi, zan taimaka maka idan ya kasance wanda ya cutar da kai akan iyalinka daga cikin Al'ausu yake, to lallai za mu fille kansa, in ji Sa'ad dan Mu'adh. Wato in daga cikinmu ne mu Al'aus, da yake shine shugaban Aus shi Sa'ad dan Mu'adh, ya ce in daga cikinmu ne Al'aus, wanda ya cutar da kai din daga cikinmu ya fito, to babu tararradi, babu kokwanto, ba shakku, ba tsoro, kai tsaye za mu fille kansa, tunda shine shugaba, duk abin da ya aiwatar ba mai ce masa me yasa, saboda yanda muka sani ɗabi'a ta Larabawa na girmama shugaba. Sai ya ce, in kuma daga cikin 'yan uwanmu Khazraj ne, to ka ba mu umarni, duk umarnin da ka ba mu ya Rasulallah za mu yi aiki da shi. To a nan gurin Sa'ad ɗan Ubada shine shugaban Khazraj. Aisha ita ce take hakaito wannan bayani ɗin, riwayan daga Aisha aka samu. To dan ta wanke shi daga wani zargi da la'alla wani wawa zai iya masa ko wani jahili zai iya masa, lokacin da take hakaito kissan sai ta ce sai Sa'ad ɗan Ubada ya tashi take. Amma fa ku sani, Sa'ad ɗan Ubada mutum ne na ƙwarai, mutum ne na gari, amma abin da ya harzuka shi ya sa shi ya tashi, ƙabilanci ne ya ɗan zungure shi ya sa ya miƙe lokaci guda, amma mutum ne na ƙwarai. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumai ba ne, Za su iya aikata aiki na kuskure, amma aiki na kuskure nan da suka aikata, mu sani suna da dubban kyawawa wanda da su Allah zai goge musu wannan kuskure ɗin. Wa atbi'is sayyi'ata aw atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. In mutum ya aikata mummuna ya bi bayansa da kyakkyawa, Allah zai iya goge masa wannan mummunan. To sahabbai suna da dubban kyawawa wanda in ya aikata kuskure kwa ɗaya, Allah zai goge masa wannan kuskure ɗin da waɗannan kyawawan da ya yi. To take Sa'ad ɗan Ubada ya tashi yake cewa Sa'ad ɗan Mu'az, baka isa ba, ba za ka kashe shi ba, ba za kuma ka taimaka wajen kashe shi ba. Saboda kowa ya san akan wa ake magana. Ana magana ne kan Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi kuma ya fito daga kabila, ya fito daga cikin kabilar Khazraj, ya fito daga cikin Khazraj. Kaga kabilar Sa'ad ɗan Ubada kenan. To a nan gurin Sa'ad ɗan Ubada ya tashi ya mai da martani wa Sa'ad ɗan Mu'az, ya ce ai baka isa ba, wallahi baka isa ba, baka isa ka taimaka wajen kashe shi ba, kuma baka isa ka kashe shi ba. Kaga wannan abun da ya faru a gaban Annabi aka yi. To a nan take sai Usaid bin Hudair, shi kuma yana cikin Al'aus, ɗan babban Sa'ad ɗan Mu'az ne, sai shi ma abun ya soke shi. Ya za a yi ana mai da martani wa ɗan uwansa da irin wannan martani ɗin? Shi ma sai ya tashi ya mai da martani wa Sa'ad ɗan Ubada, ya ce kai ma wallahi baka isa ba, kuma wallahi sai mun kashe shi. Wa za a kashe? Abdullahi bin Ubay bin Salul. To lokacin da Annabi ya ga wannan al'amari ya faru, aka samu saɓani, aka samu hayya hayya, wannan suna mun kashe shi, wannan suna ba ku isa ku kashe shi ba, a cikin masallaci gaban Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya kwantar da hankulansu, sai ya fahimci cewa lallai wannan al'amari al'amari ne mai girma. Saboda lokacin da Annabi ya zo Madina, ya tarar da wayannan ƙabilu guda biyu na Aus da Khazraj sun yi ittifaki kan cewa za su sanya Abdullahi ɗan Ubayyu, wannan shugaban munafukan, za su sanya shi a matsayin shugabansu. Sun yi ittifaki, sun samu daidaito a tsakaninsu bayan faɗace-faɗace da aka yi ta samu a baya tsakaninsu, sashe ta kashe sashe, daga ƙarshe da abun ya kai iyaka, ya kai makwara, aka kashe adadi mai yawa, sai suka ga abin da ya fi musu shine su yi sulhu a tsakaninsu. To da suka yi sulhu, sai suka yi ittifaki kan za su sanya Abdullahi bin Ubay bin Salul a matsayin shugabansu. To ana daidai wannan gaci, kafin su ayyana shi, sai Allah ya kawo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo musu da musulunci, suka karɓi musulunci, Annabi ya zama shine jagora a cikinsu. Wannan ya fusata Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, sai ya nuna a zahiri ya yi imani da Annabi, amma a zuciyarsa ya ɓoye kafurci. Ya yi ta kuma ayyuka na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, har cutan ya je ga iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi so a duniya, Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya yarda da ita. To lokacin da Annabi ya fahimci haka, kuma ya kula da cewa lallai wannan al'amari al'amari ne mai girma, ga matsayi da shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salul yake da shi cikin dukansu Al'aus da Khazraj, wannan ya sa ma ya yi tasiri lokacin da aka fita yaƙin Uhud, ya janye wajen mutum kusan 300, ya koma da su garin Madina, ya rinjaye su. Lokacin da Annabi ya fita zai tafi yaƙin Uhud, ya fita da mutum 1000. Abdullahi munafuki dan Ubayyu dan Salul ya koma da mutane 300, Annabi ya karasa Uhud da mutane 700. Wannan duk yana gwada matsayi da Abdullahi dan Ubayyu dan Salul ke da shi a cikin Al'ausu da Al-Khazraj, waɗanda aka san su da Al'ansar. To lokacin da Annabi ya fahimci haka, ya ga cewa kuma yanzu in ya yi masa bulala, lallai yanda matsayinsa yake, watakil wani barna ya bullo, wani abin da ba a fatan bullowansa ya bullo, Annabi sai ya kame daga yi masa bulala, sai bai masa wannan bulala na haddi din ba, duk da cewa an yi wa nagartattu salihan bayi cikin sahabbai Su Mistah, su Hassan, su Hamna, Annabi ya musu bulala, amma shi sai Annabi bai masa bulala ba saboda ganin hatsarin abin da zai biyo baya in ya masa bulala ɗin na matsayinsa da yake da shi a cikin Al'ausu da Khazraj, da kuma abin da zai iya bullowa na kabilanci cikin sahabbansa. Wannan yasa sai Annabi ya kau da kai daga yi masa bulala, sai bai masa bulala ba, duk da ya kamata Annabi ya masan, sai kau da kai saboda kawar da barna da za ta iya kunnowa cikin tafiyarsa shi da sahabbansa, saboda hikima irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Aliyu shi ma a wannan gaci din ya kula cewar idan har ya ce zai bibiyi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗau fansa su ma ya kashe su, to lallai barna mai girma za ta iya bullowa sama da wacce ta faru a cikin tafiya da jagoranci na musulmai, wanda ba a san iyakanta ba. Wannan ya sa ya kame daga bibiyan waɗanda suka kashe Uthman ya ɗau fansa a kansu, yana jira idan abubuwa sun tabbatu, komi ya lafa, lumana ta samu, to sai ya bibiye su daga baya ya ɗau fansa. Wannan dalilin Aliyu na farko kenan da ya hana shi ya bibiye su ya ɗau fansa. Dalilinsa na biyu mun yi ishara a kansa ɗazu, shine duk da cewa wa'annan wanda suka yi kisan, duk da akwai shugabanninsu, an san shugabannin, ɗaiɗaikun sauran mabiyan ne ba a san su ba. In ya ce zai bibiyi shugabannin duk da an san su ya kama su ya yi kisasi a kansu, akwai ƙabilu da suke ƙarƙashin wayannan shugabannin ke ƙarƙashin su, ko kuma su suke jagorancin wasu ƙabilu, wanda wannan ƙabilu ɗin za su yi ƙoƙarin ba wa waɗannan mutane kariya. Hakan kuma sai balbalin bala'i ya yi ta faruwa a tsakanin musulmai. Wannan yana daga cikin abubuwan da Aliyu ya yi la'akari da su suka hana shi ya ɗau fansa a take, yake jira lokaci ya yi, lokacin da aminci zai dawo cikin musulmai, haɗin kai zai dawo cikin musulmai. Yana ga wancan lokaci shi ya fi cancanta ya ɗauki fansan waɗanda suka kashe Uthman, Allah yarda da shi. To ta ɗaya ɓangaren kuma Mu'awiya da waɗanda suke tare da shi 'yan Sham, su fahimtansu ba haka ba ne, suna ga a lallai dole a yanzu ya kamata Aliyu ya ɗauki wannan fansa ɗin. To yadda malamai na tarihi suke bayyanawa, har bayan rasuwan Aliyu, Allah ya yarda da shi, lokacin da Mu'awiya ya zama shine khalifa na muminai, shugaban muminai, bai samu dama ya ɗau fansan waɗanda suka kashe Uthman ba. Wato lokacin da shi Aliyu yake kan jagoranci, akwai abubuwan da yake hange wanda Mu'awiya bai hango su ba. Har zuwa sai zuwa lokacin da shi ma Mu'awiya ya zo ya hau kan jagoranci, sai ya hangi abubuwan da Aliyu ya hanga. To a nan bai fito bainar jama'a ƙarara ya kama su, tunda haddi in za a yi ana buƙatan wani ko kisasi ko haddi in za ana buƙatan wani sashe na musulmai su halarci wannan haddi din ko kisasi. To lokacin da Mu'awiya ya zama jagora ba a yi wannan ba. Sai dai ya tabbata a cikin riwayoyi na tarihi, Mu'awiya ya aika wasu cikin mutanensa sun bibi waɗanda suka kashe Uthman, sun kashe wasu daga cikinsu. Kaga wannan kisan kai tsaye ba za a kira shi haddi ko kisasi irin ta fiska da ake so a yi ɗin ba, ana so musulmai su halarta, amma dai an kashe wasu daga cikinsu. Abinda malamai suke so su bayyana mana shine lokacin da Mu'awiya ya zama jagora bai iya shi ma ya ɗau fansa ɗin ba. To anan za a bada uzuri wa Mu'awiya saboda bai zo matsayin da Aliyu yake kai ba, yasa yake ga dole ne Aliyu ya ɗau fansa a wannan lokaci ɗin. Sannan ijtihadi ne Mu'awiya yayi, kuma a wannan gaci ɗin yana da sakamako guda. Aliyu shi ma yayi ijtihadi, yana da sakamako guda biyu, tunda shi ya dace da gaskiya, ya dace da daidai, Mu'awiya ya kuskure, yana da sakamako guda. Wannan shine abin da Annabi ya faɗi, cewa wanda yake mai ijtihadi idan yayi ijtihadi, mujtahidi in yayi ijtihadi, ɗayan biyu ne, ko yayi daidai ko ya kuskure. Idan ya kuskure yana da sakamako guda, in yayi daidai yana da sakamako biyu. Wannan a gurguje bayani akan sababin da ya hana Aliyu ya ɗauki fansan jinin Uthman a take. To a gurguje, a abu da gaba da za mu je na gaba, za mu yi magana a taƙaice yaya yaƙin Siffin ya faru, Ta yaya aka yi ya faru, ya siffar yaƙin ya kasance? A taƙaice za mu ambaci wannan. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa Aliyu, Allah yarda da shi, lokacin da ya ga ƙare da Basra, komi ya tabbata, aminci ya tabbata a Basra, komi na tashin hankali ya ƙare bayan yaƙin Jamal kenan, ya kama hanya ya dawo garin Kufa. Ya zo ya shiga garin Kufa a cikin watan Rajab shekara na 36. To daidai wannan lokaci abin da Aliyu yake fuskanta shine rashin mubaya'an Mu'awiya da shi da mutanen Sham da suka yi. To abin ya ɗagawa Aliyu hankali, yana ga kuma bayan da za a yi ya zauna ya ci gaba da jagoranci na al'umma a wannan yanayi ɗin, dole sai kowa ya yi masa mubaya'a, an yarda cewa shine jagora na musulmai. To anan sai ya aika Jarir ɗan Abdullahi Bajali, ya aika shi gurin Mu'awiya a can garin Dimashq. Ya ce ya aika shi cewar yana nema gurin Mu'awiya da ya masa mubaya'a. In ya masa mubaya'a sai ya ɗaga ƙara zuwa gare shi, shi Aliyu ɗin kenan matsayinsa na jagora, sai ya duba ya ga me ya kamata ya yi akan waɗanda suka kashe Uthman. To a nan gurin da ɗan aike ya zo gurin Mu'awiya, Allah yarda da shi, sai ya tara masu fahimta cikin mabiyansa da kuma wasu daga cikin sahabbai da suke tare da shi, yake shawartansu cewa ga abin da ya zo daga gurin Aliyu, Allah yarda da shi, me suke gani? To kaga a nan gurin za mu sake ɗaukan wani darasi guda, shine Mu'awiya, Allah yarda da shi, abubuwan da yake babu son rai a ciki, duk abubuwan da yake yana yi ne da ijtihadi, kuma yana yi gwargwadon fahimtansa ga nassoshi na shari'a, yana yi gwargwadon fahimtansa ga nassoshi na shari'a, ba wai son kai ba ne. In har son kai Mu'awiya ke da shi, ko kuma yana so ya bi son ransa, ba bukatan ya tara zaratan mabiyansa malamai cikinsu da wasu daga cikin sahabbai ya shawarce su. Me yasa ya shawarce su? Saboda a cimma gaci, sannan kuma a yi abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wato fafutukan Mu'awiya shine ya ga ya dace da dadai, ya ga ya yi abin da bai saba wa Allah ba, ya ga ya yi abin da yake ƙarƙashin shari'a. Wannan ita shine dalilin da ya sa ya tara sahabbai, wasu daga cikin sahabbai da suke tare da shi, da kuma wasu daga cikin zarata na tabi'ai malamai waɗanda suke tare da shi, ya shawarce su. Kaga da ba buƙata, da son ransa yake bi, ko kuma yana so ya bi son ransa ne, da ba bukatan ya tara waɗannan mutane. Kaga kenan yawanci wasu daga cikin 'yan Shi'a da suke zagin Mu'awiya suke kushe shi, suna bin son ransu kuma suna ƙyale haƙiƙanin yadda abu ya faru. Suna bin son ransu suna ƙyale haƙiƙanin yadda abu ya faru. Wannan shine haƙiƙanin yadda ya faru. Riwayoyi ingantattu sun tabbatar da haka. Mu'awiya lokacin da ɗan aiken Aliyu ya zo masa bai yanke hukunci lokaci guda ba, sai da ya tara zarata daga cikin mabiyansa waɗanda suke da ido a addini da wasu daga cikin sahabbai cikin waɗanda suke mabiyansa ya shawarce su. Kaga wannan ya gwada maka Mu'awiya gaskiya yake nema, yana neman yardan Allah ne ya sa ya yi wannan sa'ayi ɗin. Ba son rai tare da Mu'awiya ko kaɗan. Wannan riwaya ko wannan kissa za ta tabbatar mana da haka. Mu'awiya ya tara su ya shawarce su, ya ce ga ɗan aike ya zo daga gurin Aliyu, yana buƙata mu yi masa mubaya'a, me kuke gani? Mu'awiya bai ɗau mataki ba sai ya shawarce su. Sai suka ce la nubayi'uhu hatta yaqtula qatalata Uthmana radiyallahu anhu aw yusallimahum ilaina. La nubayi'uhu hatta yaqtula qatalata Uthmana radiyallahu anhu aw yusallimahum ilaina. Wannan shine shawarin da suka bashi. Suka ce ba za mu yi masa mubaya'a ba har sai ya kashe wanda suka kashe Uthman. In kuma ba zai kashe ba to ya sallama mana su mu mu kashe su.
Wannan sun yi ne gwargwadon ijtihadi, fahimtansu ga shari'a, nassoshi na shari'a. Suna ga hakan bai sabawa shari'a ba. To kaga su a nan kubutattu ne. Ali Muawiya shi ma da ya shawarce su, shi ma kubutacce ne. To a nan gurin ɗan aiken Aliyu, Allah yarda da shi, Jarir bin Abdullahi al-Bajali, ya koma gurin Aliyu ya ba shi labarin abin da ya wakana tsakaninsa da Muawiya da mabiyansa. To lokacin da aka ba Aliyu labari, shikenan sai ya haɗa gangami na mayakansa, ya ce lallai fa dole sai ya je ya yaƙi mutanen Sham, ya dawo da su kan ɗa'a, ya dawo da su kan biyayya. Sai ya bar jagoransa a Kufa, Abu Mas'ud Uqubatu bin Amir, ya zama shine jagora a Kufa. Shi kuma sai ya yi yunkurin fita. Lokacin da zai fita, mabiyansa sun bashi shawarwari guda biyu. Wasu suka masa ishara akan shi da kansa bai kamata ya fita ba a matsayinsa na jagora, kwamanda ya kamata ya ɗora ya tura. Shi kuma a matsayinsa na jagora ya zauna ci gaba da kallon abubuwa da suka shafi maslaha na musulmai da aiwatar da su. Wasu sun bashi wannan shawara ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, al'amarin yana da muhimmancin da ya fi ƙarfin a sanya kwamanda, kai da kanka ya kamata ka fita. Suka ba Aliyu wannan shawara, wato shawari guda biyu. Wasu suna ga ya zauna ya kula da al'amuran musulmai da gudanar da su, ya tura wakili kwamanda ya je ya wakilce shi. Wasu kuma suna ga a'a, ya fita da kansa shi ya fi. To sai Aliyu ya rinjayar da ra'ayin waɗanda suke ga ya fita da kansa shi ya fi, ya yi shiri ya fita. Ya je ya yada zango a wani guri da ake kiransa Annakhila, wato ƙarshen Iraki, farkon hanyar da zai kai ka zuwa ga Sham. A nan Aliyu ya je ya yada zango. To a daidai wannan lokaci da Aliyu, Allah yarda da shi, ya je yada zango a wannan guri, labari ya iso Muawiya, Allah yarda da shi, cewa Aliyu ya haɗa gangami, Allah yarda da shi, ya fita da mutum kusan kimanin 120,000, kamar yadda wata riwaya ta tabbatar. Wata riwaya kuma ta gwada ya fita da kimanin mutum 100,000. Kenan dai a tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu za mu fahimci cewa adadin da Muawiya, afwan, Aliyu ya fita da shi ya doshi 100 ko kuma ya kai 100 da wani abu. Duk da adadin akwai kaiwa makwara, wato kamar wuce iyaka a kai, 100,000 ba kaɗan ba ne, amma haka riwayoyi suka zo suke bayyanawa. Ta yiwu adadin dai da yawa, amma la'alla ba lallai ya kai wannan adadi mai yawan ba, 100,000 ya yi yawa sosai. Amma yawanci haka riwayoyi suka zo suna bayyanawa cewa ya fita da adadi 100,000, wata riwayar kuma ta gwada ma 120,000 ya fita da su. To labari ya iso Muawiya, Allah yarda da shi, shi ma sai ya ga abin da ya cancanta, bai kamata ya yi zamansa a Sham ba, ya kamata ya fita ya je ya haɗu da Aliyu, Allah yarda da su gaba ɗaya. To shi ma Muawiya sai ya fita daga garin Sham da adadi wanda ya kai 80,000 a wata riwayar, wata riwayar kuma take gwada 90,000. Kaga kenan dai yanda riwayoyin suka zo suke bayyanawa, kamar adadin mutanen da Aliyu ya fita da su sun fi adadin mutanen da Muawiya ya fita da su. Muawiya shi kuma da ya fita sai je ya da zango a Siffin, inda wannan yaƙi ya gudana kusa da kogi na Alfurat. Dukansu sun fita ne a watan Safar shekara na 37 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lura da lokaci ya ƙure mana, za mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ga me ya faru bayan fitan waɗannan gungu guda biyu, mutanen Iraki da mutanen Sham, da kuma inda suka yada zango. To me ya faru bayan fitansu? Insha Allahu a darasi na gaba za mu ɗora, za mu ga me ya faru. A abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su.
Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.